To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen jarumin TikTok Ali Suwaga ya fito ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kan zargin da yake yi cewar lallai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana son lalle ya raba ƙasar nan. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya gabata lallai Ali Suwaga ya zo ya saki wani faifan bidiyo inda ya fito ƙuru-ƙuru yana zargin cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana son lalle a raba ƙasar nan ne. Sai dai wannan faifan bidiyo da ya saki ya jawo cece-kuce, inda mutane da dama suka fito suka maida mashi da martani cewar lalle duk irin waɗannan abubuwa da ya fito ya faɗa akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. Inda kuma wasu da dama suka fito suka goyi bayan Ali Suwaga, inda aka ce lallai tunda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya hau kan wannan mulki, akwai wasu abubuwa da dama wanda yake nunawa na ɓangaranci, wanda za ka ga wasu abubuwa da dama na ci gaba a nan arewacin Najeriya suke. To amma kuma tunda ya hau mulki sai ya amfani da wannan dama, inda ya kwashe wannan ci gaba gaba ɗaya ya mai da shi jihar Legas. To tun daga wannan lokaci mutane suke fitowa suke zargin cewar lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lalle yana so ya amfani da wannan dama ta mulki ne ya raba wannan ƙasar biyu, inda kuma wasu suke ganin lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda yanzu inda a ce lalle hakan zai yiwu na a raba wannan ƙasa ba tare da an samu wata matsala ba, to lalle da Nnamdi Kanu shi ya fara fitowa da irin wannan da'awa, to lalle da tun a kansa lalle an bi abin da yake so kuma an raba wannan ƙasa. Inda kuma wasu da dama suke cewa ai shi Nnamdi Kanu dalilin da yasa ba za a bi ta nashi ba saboda lalle bai da mulki hannunsa, ba kuma ta yadda za a yi lalle dan ya zo da ƙudurin cewar yana son a raba ƙasa, masu mulkin ƙasar nan su yarda cewa da wannan ƙuduri nashi gaskiya ne kuma har a raba ƙasa, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma shi da yake kun san yadda mulkin ƙasar nan tamu take Najeriya, duk wanda yake da mulki za ka ga ko abubuwan da yake yi an san wannan abubuwan ba daidai ne ba, amma kuma za ka ga 'yan majalisa ba su taɓa taka mai birki ba. Sannan kuma duk abin da ya nuna yanzu ya ce yana son a yi a wannan ƙasa, za ka ga lallai ana bin ra'ayinsa ne, wanda kuma a ƙarshe za ka ga an yi wannan abun, ko da ko abin yana da kyau ko bai da kyau, haka za ka ga 'yan majalisa lallai sun amince ma shugaban ƙasa lallai an yi shi. Domin yanzu kowa ya san abin da muke fama da shi a ƙasar nan tamu Najeriya shine wannan matsala da muke fama da shi na rashin tsaro. Lallai shine talakawa ko da lokaci suke su tabbatar da cewa arewacin Najeriya an samu tsaro, an daina kama mutane ana kashewa haka kawai babu gaira babu dalili. Amma kwata-kwata shugabanninmu tun daga kan gwamnoni, 'yan majalisa, shugaban ƙasa, kwata-kwata ba wannan abin yake damun su ba. Wanda kuna gani a kwanakin baya da aka kai wani mummunan hari cikin watan azumi a jihar Borno, inda 'yan Boko Haram suka dasa wasu bama-bamai, wanda sanadiyar haka mutanenmu da dama suka mutu, wanda kuma a wannan lokaci mutane da dama suka fito suka koka ma shugaban ƙasa cewar lalle wannan hare-hare da ake kaiwa ya riga ya yawa, ya kamata a matsayin shi na shugaban ƙasa lalle ya ɗauki mataki. Amma sai gashi ministan tsaro wanda yake shugaban sojoji a da ya fito ƙuru-ƙuru ya ƙaryata wannan magana, ya ce duk wannan hare-hare da aka kai a wannan lokaci ƙarya ne, ba sabbin hare-hare ne ba, tsofin hare-hare ne. Sai dai wannan abu da ya fito ya faɗa a wannan lokaci ya tada hankalin 'yan Najeriya matuƙa, ganin cewa lalle shi da yake shugaban sojoji a da bai ɗauki mataki ba na cewa an samu an daƙile wa'innan matsaloli. Sannan yanzu kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya so yana so ya ɗauki mataki akan irin wa'innan abubuwan, sannan kuma yana ƙoƙarin ya ce lallai ya hana shi, inda dama kamar yadda ake cewa babu mugun sarki sai dai mugun fafade, to lallai haka take faruwa. Domin idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya je jihar Katsina, amma sai aka samu su munafukai inda suka zo suka rubuta cewa Katsina babu ƙorafi, wanda kuma an san a arewacin Najeriya ba wata jiha wadda take da ƙorafi irin jihar Katsina. Domin kullum ne sai ka ji an ce 'yan bindiga sun kai har-hare, sun sace mutane, sun tafi da su daji, kuma kullum ne sai ka ji an ce sun je wasu ƙauyukan sun kama mutane, sun kama su, sun kashe su. To amma haka wasu munafukai suka rubuta ba ƙorafi. Sai dai abin da yake wa mutane haushi, shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa san cewa ɗan Katsina ne, shi ya kamata kuma a ce tun da ya tare da shugaban ƙasa kullum ya fito ya dinga mashi ƙorafi a cewa lalle jihar Katsina ana samun matsala. Amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba taɓa ganin ya fito fadar shugaban ƙasa ba lalle ya gabatar mai da ƙorafi cewa lalle jihar Katsina akwai matsala, ko da wani lokaci ya yi shiru. Domin ku duba ku gani, cikin tsohon mulkin Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda shi ma kowa san cewa ɗan Katsina ne. Sannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ɗan Katsina ne, kuma sa tare a wancan lokaci, amma kuma bai taɓa gaya mai gaskiya ba. Kullum ma idan an fito an zagi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shine yake fitowa ya bashi kariya, ya nuna cewa lallai duk abubuwan da Muhammadu Buhari yake yi gaskiya ne kuma daidai ne, inda yake cewa shi tun da ya taso yana yaro yake ji ana cewa Muhammadu Buhari mai gaskiya, kuma bai taɓa jin lallai ana ma wani take irin wannan taken ba. Gashi dai ya tabbatar da cewa lallai Muhammadu Buhari ba fa gaskiya yake ba, amma a cikin mulkin sa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara har cewa zai fito ya waƙa ya faɗi ayyukan da Muhammadu Buhari wajen kimanin aiki 500, wanda kuma shi ya san lalle ba a yi wannan ayyukan ba, amma tunda ya riga ya samu dama a gwamnati, to lalle zai fito ya ƙarya ya faɗi da abin da ya ga dama, tunda dai ya san cewa in ya fito ya faɗa babu wanda ya kama shi kuma babu wanda ya hukunta shi, tunda ya tare da shugaban ƙasa. Kuma mafi yawanci za ga dama shugabannin nan haka suke so, irin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda su sun san ba su aibi na gaskiya ba, amma kuma a fito a dinga cewa lalle sun yi wannan abu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shekaran jiya na yi bidiyo akan cewa arewacin Najeriya za a raba arewacin Najeriya a cikin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Mutane suna ganin kamar ƙarya ne, ko kuma wasu suna gani kamar mugun fata nake yi. Wanda na riga na tabbatar da cewa 'yan kudancin nan sun riga sun tsara. Kawai aikin ne yake zuwa a aikace, sannan kuma aikin yana zuwa a aikace, to za su kafa hujja da wannan hujjar sai su ɗauke komin su koma kudancin Najeriya. Ba wani na kawo ku ba, a ɗazu-ɗazu nan na ga labarin cewa 'yan ta'adda za su kawo hari Abuja. Ba a maganar wai Kano ko Kaduna ko Katsina ko Maiduguri, duk an wuce da tunanin wannan, ko Neja, duk an wuce da tunanin wannan. Duk wani state da kuke tunanin cewa a arewacin Najeriya an riga an gama da shi, za a iya kai masa hari a kowane lokaci, babu gate, za a iya kai mai hari. Ina ne ya rage? Abuja ce. Duk inda aka ce an fara taɓa capital, inda shugaban ƙasa yake, to ka tabbatar da cewa an shiga matsala. Kuma wallahi za su kawo harin, za su kai hari airport ɗin, za su kai hari gidan prison ɗin, za su kai hari kai har ma wasu barukoki ko na 'yan sanda ko na sojoji, sai sun kai harin. Kuma za su yi achieving, za su yi nasara. Ko ba su yi a wannan karan ba, to za su ƙara zuwa da ƙarfin su ne. Idan suka zo suka yi ɗaya, suka yi biyu, wallahi ba za su yi na uku ba, sai kaga capital ɗin ta tashi, an maida ta wani ɓangaren a kudancin Najeriya, wataƙila Lagos. Ana maida ta, shikenan, komai ya koma Lagos. Duk wasu 'yan majalisunmu da su waye da su waye, da ƙarfin bala'i sai an tayar da su, an maida su can. Me za a yi? Za a fake da tsaro. Babu tsaro. American daman ta riga ta ba da umarnin cewa daga yanzu ma mutanen ta su fara fita, su fara fita, saboda su suka shirya abin. Suna fara fita, me za a yi? Za a kawo da batun cewa rikicin kabilanci ko addinanci, ko kuma ana kashe Kiristoci, ko ana kaza ko ana kaza. Ƙarshe dai abubuwa kuma zuwa ƙara taɓarɓara abin da ko ina, kashe-kashen yayi yawa, sojojin ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba, yan gudun hijiran ba su tsira ba, ko ina. To daga wannan lokacin fa su waɗanda suka kawo, waɗanda suka tsara abin, za su fara tunanin cewa to a raba Najeriya, mu ba za mu iya ba. Kai, in ba ku yi wasa ba, America din da kanta za ta ce ai duk mutanen ma da ake kashewa Kiristoci ake kashewa, saboda haka za a raba arewacin Najeriya, sun jawo matsalan saboda an haɗa Kiristoci da Musulmi ne. Ko da ni ban faɗa ba, kai baka faɗa ba, su waɗanda suka tsara abin sai sun faɗa haka. Ko da mu ban faɗa ba, sai sun ce duk wannan kashe-kashen da ake wa 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ana yin shi ne kawai Kiristoci ake kashewa. American za ta fake a nan, to a raba Najeriya. Ana raba Najeriya, dama an ɗauki komai, sun riga sun gama sai ta komun su a kudu, sai a bar mu a nan. A lokacin da mu kuma ba mu da waɗanda za su riƙe mana arewan, ba mu da wasu shugabanni wanda za su riƙe mana arewan. Duk wani soja wanda an tabbatar da akwai wani ɗan kishin ƙasa na arewacin Najeriya, to a wannan lokacin dama an haɗa masa an kashe shi. Kuma za a ci gaba da kashewa, za a ci gaba da yakan tasu, za a ci gaba da kai sojojin in dai arewacin Najeriya ne. Muna gaya muku cewa ku farka, ku tsaya ku nutsu, ku tsaya ku san yadda za ku yi ku ceto yankinku. Wannan ɓangaren siyasa an je an rebace ku da ɓangaren APC, ADC, waye da waye da waye. Ku kuma nan ana nan ana ta zaizayen ku, ana so a sa ku masifar da ba za ma ku san inda APC da ADC da duk wani siyasa take tafiya ba, ba za ku ka akan ku ba. Amma kuna gani kaman ƙarya ne. To gashi nan yanzu an fara kaiwa Abuja, ana kaiwa Abuja. Duk inda aka yi ɗaya, aka yi biyu, wallahi azin Tinubu ba zai bari a ƙara na uku ba. Ba za su taɓa bari a ƙara na uku ba, sai an koma kudu. Ana mai da capital kudu kuma ka ko ba a ce ma an raba arewa ba, kawai a baki ne ba a raba ba, amma sun raba a aikace. Aikin ma kaɗai zai nuna an raba arewan. Ku da kanku ma za ku ce gwara a raba ɗin. Allah ya sa mu.